Sunana Kabiru, ɗan rigagen Gwari, Gumel. Shekara ta ina ga zan kai shekara 31. Kuma sana'ata kuwa kiwo, shaɗi.
Sunana Adamu Haruna. Ina Rugunjin Manzo ta Ɗan Ali, Jigawan Ɗan Ali kenan. Shekaruna 37. Sana'ata ina zama a cikin Kano, amma ina tuƙa daidaita sahu.
Sunana Mamman Lawal, ina zaune a Dingas.
Sunana Amadu Ɗan Sarƙa, kuma ni ne wakilin sarkin mashaɗa na Emirate ɗin Gumel. Abin da ake nufi da shaɗi, wasa ne na gargajiya. Ka doken in doke ka, ana dariya, ana raha, shine wasa na shaɗi. Fulatanci suke yin shaɗi, Fulani su suke yin shaɗi. Akwai ƙabilu suna shiga daban-daban, domin akwai Kulawa muna shaɗi da su wani lokaci, akwai kuma Sokotawa muna shaɗi da su, akwai kuma Bare-bari suna satar al'adarmu suna shigowa, muna ɗan yi da su, su ma akwai su daga ciki. Amma mafi yawanci dai ɓangaren al'adar ta fi ƙarfi a Fulatanci, a mu Fulani. Dalilin da ya sa muke wannan wasa na shaɗi ya zama kamar gado ne. Mun gaje shi tun iyaye ne da kakanninmu. Don haka da muka taso muka tarar ana yi, shi ya sa mu ma muka ɗauke shi a al'ada muke yin sa.
A bisa cewar na tashi na samu mai gidanmu, to lokacin da na tashi dai ya daina, amma yana irin gumburin nan namu na masu shaɗi. In an je shi ne ke jawo mashaɗa suna shiga. To dan tashi ana a lokacin ina da shekara kamar 9 haka, na same shi yana yi abun, sai na ga kamar bai yi ba. Sai na tuna cewa shi ma na ji labarin ya yi wasan wurin nan. Na ce to ni ma in na taso na kama wasan wurin nan, shi zai daina wannan abu. Saboda yana dattijo a shi da shi ya rinka zuwa cikin wasa, kuma mu yaransa ne, muna tare da shi yau da kullum a cikin wasa. To shine musabbabin abun da ya sa na kama wasan nan, amma gadon shi ne.
Al'ada ce kawai muka ɗauke shi, na ka gwada jarumtakarka kuma a gane kai jarumi ne. Idan rago ne, a gane shi rago ne. Ka ji abin da ya sa muke harkar wannan ta shaɗi. Ko da wani lokaci, tayim ɗaya ne na san ba a yin shaɗi, da watan azumi. Wannan shi ne mukan ɗauke saboda alfarmar azumi. Ya sa mukan ɗan bari a wannan watan a ɗan dakata sai bayan sallah. Daga wannan time ɗin har damana ta sake sauka, muna wannan harkar ta shaɗi.
Gaskiya a taƙaice ma zan yi shekara 20 in ban fi ba ma, kawai na fi. Haka kawai harkar rayuwa.
Sha'awa haka ana yi kenan, an taso in ka yi sha'awa kai ma ka yi. Tsohuwar da ta haifi babana ma a shaɗi aka ba ita kyauta. Ni ma ribar shaɗi ne, kuma yanzu haka wanda nake tare da ita a shaɗin nake tare da ita. Dalili ga shaɗin.
Shi wasan wuri ana iya koya wa mutum. Me haka in ka tashi tafiya wasa ya kasance da cewa za ka ce ka tafi. To in ka tafi za a rabu da kai a dawo lafiya. In ka je ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Lokacin da aka ga ka ba da abun nan akan gaskiya, duk waɗansu abubuwa za a rinƙa karantar da kai, kuma ba sai ma an karantar da kai, kai karan kanka za ka je ka tsuguna ka nemi manya wanda suka san abun a da ka tambaye su. Don me ya sa? Don ci gaban da abun da ka sa gaba. Ni mai shekara 37 na fara shaɗi a shekara 9 a ɓangaren shaɗi. Gaskiya ni ba abun da na fuskanta da shi. Me yasa haka? Ni dai a wasan da nake har tun da nake wasa har abun da yau ban taɓa zuwa wasa ba na kada wani, ban taɓa zuwa wasa aka kada ni ba, sai dai in gani ga wasu.
Na je Gwiwa, na je gabar da Katsina kaɗan, na je Kazaure, na je Auyo, Maiɗi, Kafin Hausa, Malam Madori, Gari Uku, tuwa na ci sai Tsatsun Birin. Na je Bande, na je Magariya da Magara, na je Sabuwar Tasha, na je Gaba a Subdu.
Na je Ɗanladi, na je Garki, na je Ɓaɓura, na je Sule Tankarkar, na je Mai Kilili, na je Meɗi, na je Hannun Giwa, na je Ɗan Kumbo, na je Mai Mazari. Ni baki na iya cikin ƙasa, guri ɗaya ne na je wanda ba cikin ƙasa ba. Na je wannan boda. Daga boda na je Hannun Giwa. Wannan aka ce ba cikin ƙasa ba ne. Amma duka wannan sauran da nake yawo, su Galadi, su Garmaka, su gahi nan dai da yawa. Ba zan iya gama zana su ba duka.
A ɓangaren harkar shaɗi, a shi rauni ba taɓa mun ba. Ba taɓa mun ba rauni. Sai dai sharaɗi haka na jama'a. Ka san wannan zai iya faruwa a ɓangaren jika da mai ƙuruciyar guri. Wani abu ka yi wanda ba ka yi ba za a iya cewa ka yi. Wannan akwai, to ban da shi ban da wani sharaɗin da na yi a ɓangaren ƙuruciyata.
Ba mun canja ba ne, wuri-wuri ne abun. Akwai wuraren da ake da wannan ƴar ƙaramar tsabgar kamar wacce kake kwatance, tsumagiya kenan. Kuma akwai wuraren da muke yi da irin wannan ta hannuna, kulki kenan wannan. Wannan ka ganta. Yauwa, kamar irin wuraren da zan gaya maka inda ake shaɗi da irin wannan kulki namu wannan. Na farko akwai nan Emirate ɗin Gumel a jihar Jigawa kenan. Daga nan Emirate ɗin Gumel sai ka koma Emirate ɗin Kazaure, ita ma duk a jihar Jigawa ce. Ka gane? Idan ka bar jihar Jigawa sai mun koma yankin Katsina, ɓangaren Daura, ɓangaren Katsina ɗin, Da sauransu, nan ake haɗi da kulake. Idan mun tsallaka arewa muna zuwa Tsatsunburin Nijar kenan, muna haɗi da kulake. Idan kuma nan kafar aka yi ta Nijar ɗin ta gabas, daidai yankin Dingas ɗin nan, ana yin da wanda ba su ƙarasa ya wa'annan ba, amma kuma sun haura wa'ancan na kudu. Amma misali idan kudu muka yi, akwai inda muke taddawa suna fashaɗi da tsumagiya. Wani lokacin mukan yadda su buge mu da wannan tsumagiya, mu rama da ita. Wani lokacin kuma idan sun yarda da shawararmu, za mu buge su da irin kulki namu wanda muka je da su, kuma su rama da irinsa. Idan kuma ba su amince da haka ba, za mu yi abun nan mu da su, za su buge mu da waccan tsabga tasu, mu ko mu rama da namu kulki. Yankin Jahunawa haka kenan, abin da ya ƙarasa har Dutse.
Wallahi muna amfani da ƙaton kulki kawai don mu daka mu more, a dake mu a more mu. To ai kuma in aka yi amfani da tsabga, yaro ƙasa da kai zai taso ya kama ka, ya dake ka, ya san ƙaramar tsabga ce, zai iya ɗauka kawai ciwo ne, babu nauyin wanda za ka kada shi.
Ban taɓa kashewa ba. Na zaunar, na sa raki, na sa wani ya yi raki kenan. Na yi ɗaya ban sake ba. An dake ni ban samu damar rama ba, an ƙi in rama. Amma ni fa ba taɓa yafe min ba. A nan a Najeriya ma ta fi ƙirga. Harkar da na gaya ma kenan, irin ɓangaren sarewa, a dake ni in zo rama, a dinga maganganu haka a ɓangaren ƙuruciyar da kuma ni da kaina na san da zara. In na rama ɗin za a samu matsala. Shine bayani.
Wato ya danganta shi ramuwa a lokacin da mutum ya buge ka, idan ba wuya ka ji ba, kana iya ramawa a lokacin da ya dake ka. Idan kuma an samu akasi, ya dake ka kamar ya ɗan ƙware ka haka, ana iya bari sai wani time ɗin an sake haɗuwa, za ka iya ramawa. Kuma akan samu matsaloli daga harkokinmu na yaɗi. Idan aka samu irin wannan matsalolin, ana iya barin ramuwar har ma wata shekarar, wani kuma har ma ta kai ga cewar an yafe mar haka.
Na yi shaɗi a cikin shekarar nan, amma a cikin shekara 3 da suka wuce, har da ta yanzu kenan, ban yi shaɗi ba sai bana. Ni ma zan gwada maka ranka daɗe. Eh, duka ɗaya ne. Wallahi ni ma na riga duka. Ramawa aka yi. Ni na fara yi aka rama. Eh to, ni dai wannan dukan da ka gani yanzu, kamar yanzu zan iya tausaya ma kaina a yanzu. Amma in na riga na shiga gida, shikenan. Ko da sun kai ko 10 ko sama da haka, sai dai in ji wahalarsu kafin in koma gida. Amma in na shiga gida shikenan. In dai na bar wurin wasa, shikenan kawai. Kuma duk ciwon da na ji a cikin kwana 3 ne. In ka gani sai ka ce man jikina kamar ma ba doke ni ba. Sai dai tabo irin kamar ya yi sati 2 ma ko 3 lokacin da aka buge shi.
Na'am Jibo, na gaishe ka, na kuma gaishe ka, aikin da babu gaisuwa bauta ne Jibo. Shi fa wannan mun riga mun saba, yau fa turmin mu uku kenan.
Ƙwarai, na sani.
Nihi garin gayya yau da gobe kayan Allah a daɗe ana yi sai gaskiya Jibo. Gwani ba son gwani sai dole Jibo.
Hanni.
Ni Kano bakon masu dama dama Jibo, ni Kano bakon masu dama dama. Bara in zana maka sa'annu abokan wasa in sun iya abokan gaba. Ni Kano bakon sha'an na Ɗanladi. Ni Kano bakon shagon mahaukaci. Ni Kano bakon shagon lahira. Ni Kano bakon danna haƙi.
Ƙwarai.
Ni Kano bakon gagare na ɗan gwanki. Na ce kai Jibo.
A gaishe ka.
Zange-zange sai dai in ƙato ya tsallako mu tura ma bice kawai. Eh.
To a gaishe ka. To a dan ja da baya da Allah jama'a, buɗe filin nan. A ja da baya. A ban ga da ke da mai na dan nan mu dan Garba jihar Mai. A mai da ke kuɗin saniya dan Garba jihar Mai, ka san mu an da za a nemo mana wani dan Garba jihar Mai.
To ni ina amfani da maganinmu na gargajiya namu kenan, na gida kenan, ka gane. Yawwa. Muna da ƙungiya wadda ta kasance da cewar a nan a cikin garin Gumel muna da ita. To amma ni da na ɗan kwana biyu na daina wasan da, gaskiya ban san yadda abun ya kasance ba. A yanzu tunda a bana dai kawai sau uku, sau biyu ne kawai abu wannan an yi man huɗu, yau an yi man biyu. Akwai haka wanda zai kasance da cewar za ka gani ni mashaɗi ne, kai ma kana matsayin kana to a matsayin mashaɗi kake. Za ka gani kaga kai wannan fa ya cancanta da cewar in tsaya in yi wasa da wannan saboda ya burge ni. Amma kuma akwai wasan da na gani wanda ni ban taɓa yi ba. Wannan ɗan garin nan ne, wannan ƴan garin nan ne. Akwai gaba wadda za ta shiga tsakaninsu ta wasan dandali haka, abun sai ya kasance da shaɗi. To in mun je shaɗi fa ni zan tari wane, ni ma zan tari wane. Ni ina ganin wannan amma ni ba taɓa yi da ni ba.
Yauwa, abubuwan da suke kawowa haka, na farko a tadda fikon ƙarfi, a daki mutum ya kasance an fi ƙarfinsa ko ya faɗi, idan ya faɗi to babu wannan maganar ramuwa. Wannan shi kenan. Idan kuma aka daki mutum ya ji wuya, ya gaza ramawa a lokacin, to ana bari sai wani time ɗin, ko sati, ko fiye da sati haka, ko wata ɗaya, ko wata biyu, ko kuma dai dukkan inda kuka haɗu. A nan za ka iya rama. Don ni kaina yanzu haka ana bi na bashi na ramuwa, kuma ina bin bashi na ramuwa yanzu haka. Ko a yau ina tunanin zan iya rama bashin wanda aka dake ni a nan garin Gumel. Domin an dake ni bayan sama da wata ɗaya kenan. Kuskuren da aka samu, mai duka na ya zo zai dake ni a wurin duka, ya bugen a hannuna nan. Yayin da na ɗaga hannuna na yi haka ɗin nan na mai da hi baya koma bayana, ya dake ni da sandar, kaga gurin. Kaga gurin? To dalilin da ya sa a lokacin hannun ba zan iya ɗaga shi sama in riƙe icce haka in rama. To ta hanyar haka na ce na bar masa sai lokacin da na ji sauƙi in mun haɗu in rama. Kuma ni ma na san akwai masu bi na yanzu haka.
Ko yau da muka je ban ruwa, wani ɗana wanda bai wuce ba, bai ƙarasa ba wannan. Sai da na riƙe wani na ce zo ka daka, ya rama, kuma ya daka kuma wancan ɗin ya rama. A gabana aka yi, tun yanzu nake koya musu. Kuma su da junansu ma, da ‘ya'yana da ‘ya'yan ƙanena, ina haɗa su in kunna musu wannan makaɗa jibo suke shaɗi a gabana ina kallo.
Na yi kokowa iya daidai gwargwado, ita ma kuma na yi jaraba a kanta, na daina. Ba bani sa'a ta ba a gidanmu, aka ce kawai in bi ƙuruciyar gadon gidanmu. Shaɗi kenan. Kuma ni ma na ga dama duk darin daɗewa jifa, komi nisan jifa da ya daɓar. Zan dangantaka a shaɗi kawai iya shaɗi. Kokowa na yi ta, amma yanzu ma ba irin wannan daina ba na yi. Irin hakan an kawo haka a cikin karkara aka zo a gari haka za a iya a ce in zo an samu baƙi a je a yi duhuwa. Nan ma zan iya yin ta, amma ba da niyya ban tashi in tafi yawon kwamɓalarta ba. Eh, amma yanzu ma wai ba na daina ta ba ne. Amma yi haɗi ko ina kwance ka tada ni, za mu iya yi. A yanzu sana'ata wanda ta fi haɗi, sai dai noma. A yanzu dai ni ba ni da wata sana'a. Ko leburanci na tafi sai dai in tafi don kiwo, in ɗan huta, in dawo. Ba dai in je in dinga famar wai in samu kuɗi in dawo in sayi wani abu, a'a, ba ruwana da wannan. Noman ma kwata-kwata ina ji bana shekara 2 da fara shi. Komin damana wannan shi ne kawai.
Wallahi gada na yi. Don mahaifinmu yanzu haka in ana kaɗa ganga ba zuwa nan ya tsaya. Tunda in ya zo nan ya tsaya zai iya yin ihu. Tunda nan ma da muka je gayyar sarki waccan ta arewa, sai da ana riƙe shi.
Shi ne wannan, ka gani ma na koma cikin garin ma amma ban daina ba. Saboda ina da abokina a nan. In wasa ya zo, zai kira ni a waya ya faɗi ma, kuma zan zo.
Abun da ya sa shekarun nan suka tsallake ni ban zo ba, bai da waya. Amma a shekarar nan da ya yi waya, an yi wasa sau ɗaya bani labari kuma na zo na koma da huɗu. Yau kuma na zo, a yau kuma Allah kaɗai ya san abin da zan koma da su. Saboda har yanzu ban tashi ba. Eh, a yanzu haka ko akwai ganga ko ba ganga, mutum ukun nan in sun zo zan buge su.
Wallahi in ana kaɗa ganga, da lokacin da na fara ina tsoro ne. Amma da na samu tsume na sha, kai, in dai sa'a na ne, wallahi bana shakkunsa. Ya ƙari dukansa bana shakkunsa, bana tsoronsa. Kuma abin da nake tsammani, ban san ba ko mutane suna gani, bana ji kamar gabana yana faɗuwa in an zo duka na. Ni gaskiya ban taɓa yin shaɗi don gasa ba. Kawai ina yi dai don karan kaina, kawai don in burge kaina. Don shi nake yin shaɗi, ba don gasa ba, kuma ba don mata ba, kuma ba don, amma in aka je rigagenmu ina so a gaban iyalina, a gaban manyana, a ganni na yi sosai ina tsaye wanda ba fargaba ba komai.
Akwai hatsarurruka da muke fuskanta mafi yawa da yawa ma. Domin idan ta zo da ƙarar kwana ana iya kashewa mutum. Idan ta zo da ƙarar kwana. Idan kuma ta zo da tsautsayi ana wa mutum illa wanda har iyakacin rayuwarsa wannan illar tana nan a jikinsa. Abin da muke samun matsalolinmu kenan. A yanzu muna da ƙungiya ta wasan gargajiya a nan Emirate ɗin Gumel kenan. Wadda ita ƙungiyar a taƙaice suna zaune za a yi wannan wasa, 'yan ƙungiya. Akwai dokoki nasu na ƙungiya da suke gaya muna. Na farko, kamar hai na ɗauko wannan sandar zan buge ka, za mu yi haɗi ni da kai, ka yarda na yarda. Sai na ɗauko wannan tsabgar zan dake ka. 'Yan ƙungiya sai suka ganta, sai suka ce ta yi yawa. 'Yan ƙungiya suna da daman da za su karɓi wannan itacen su ajiye su bani wani. Idan na yarda sai mu yi haɗi. Idan na ƙi yarda, na ce da wannan iccen nawa za a yi, 'yan ƙungiya za su zare kansu, za su bar ni da wannan iccen in buge ka. Idan aka samu kuskure, ko na kada ka ko na kahe ka, to ƙungiya ba ruwanta. Ni zan je da abuna, ni kaɗai zan ƙarata da kayana. Ƙungiya ba za ta shiga ba. Idan ko ƙungiya ta karɓi wannan itacen, sai aka zo da tsautsayi, aka samu ƙarar kwana ko kuma aka samu wani akasi, to ƙungiya ita za ta shiga, za ta yi ruwa, za ta yi tsaki a kan lamarinka, ita za ta tsaya ma. Ka ji yanayin yanda abubuwan suke tafiya. Idan kuma na kama ka, ƙungiya sai ta zo ta ce na fi ƙarfinka, ko kuma ka kama ni ƙungiya ta ce ka fi ƙarfina, to ka amince ko kuma in amince. Shikenan, wannan shi ne aikin da ƙungiya take muna. Su lura da itatuwan da muke bugo da su, su lura da fikon ƙarfi da ake tararwa a gurin yaɗi.